Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wani matashi da mahaifiyarsa. Wannan matashi ya kasance tun yana yaro, mahaifiyarsa idan ya kuskure takan ladabtar da shi ta hanyar dukansa. Dukan nan kuwa ko a gaban jama'a ne ko daga shi sai ita ne, in dai ya kuskure za ta dake shi. Hakanan ta ci gaba da wannan ɗabi'a har mutumin nan ya girma, ya zama saurayi, ya zama matashi mai cin gashin kansa. Amma duk da haka idan ya kuskure ba za ta yi tantama ba, za ta dake shi ko da kuwa a gaban jama'a ne. To kun san wani lokaci iyaye, wasu iyayen ɗa baya girma a gurinsu. Ko kai wane ne, ko shugaban ƙasa ne kai, ko gwamna ne, ko minista ne kai, ko shehin malami ne kai, tana ma kallon wannan ɗan ne da ta haifa. To haka aka kasance. Ana nan ana nan, wata rana wannan matar da ta daki wannan ɗan nata, sai aka ga ɗan ya fashe da kuka, yana ta kuka, ya zo ya rungume ta yana ta kuka. Sai abin ya ba mutane mamaki. A bawan Allah, kullum muna gani mahaifiyarka tana dukanka baka taɓa kuka ba, amma yau ta dake ka gashi kana ta kuka. Sai ce, wannan dukan daban yake da sauran dukan. Suka ce me ya faru? Sai ya ce ƙarfin dukan ne na ji ya ragu, wato da alama dai girma ya cimma mahaifiyata, da alama watakila nan gaba kuma ta kasa dukan nawa, ko kuma nan gaba ta bar duniya. Idan ta bar duniyan nan ko kuma idan ta tsufa, nan gaba idan na yi laifi wane ne zai dake ni? Allahu akbar, Allahu akbar. Ku duba tunaninsa, ba wai ta dake shi a gaban mutane ba ko ya yi laifi ta ladabtar da shi. Damuwarsa lura ya yi da cewa yanayin ƙarfin dukan da take masa ya ragu, da alama da in ta dake shi yana ji sosai, amma yanzu girma ya kama ta, yanzu in ta dake shi ma baya jin ma dukan. Shi abin da ya karanta, to da alama mama fa girma ya zo, wataƙila kuma nan ba da jimawa ba a rabu. Idan kuma aka rabu, wa yake da shi wanda zai mar faɗa, wanda zai dake shi, wanda zai ja mar kunnensa? Allahu akbar. Biyayya ga iyaye ba wai ana nufin kai musu biyayya ba ne kawai, ana nufin kuma ka yi haƙuri akan mu'amala da za su yi maka, domin su iyayenka ne. Duk abin da za su yi maka bai baka garantin kai kuma karama ko kuma ka yi musu mu'amala marar kyau ba. Inda Allah ya bada umarni akan a saba ma iyaye, ita ma ta hanyar da ta dace shine idan sun umarce ka ka saba wa Allah, ko kuma ka yi wa Allah shirka, ko kuma kai wani abin da ya saba wa addinin Allah. A wannan lokaci cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa, cikin girmamawa, sai ka ja hankalinsu ka gaya musu. Amma za ka ga wasu suna hantarar iyayensu, suna musu faɗa, har a kai level ɗin da iyayen ne ma suke jin tsoron 'ya'yan. Za ka iya ganin uwa ko uba yana cikin matsala, yana cikin damuwa, amma ba zai iya buɗar baki ya roƙi ɗansa wata buƙata ba wanda ɗan zai iya yi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka raba mu da iyayenmu lafiya. Allah ka gafarta wa iyayenmu waɗanda suka rasu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.